Duka kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka ina ya kamar ka Tijani. Ila ila la la ila ila la la ila ila la la ila ila la. Tijani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu, shadidul kari rahmani. La ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wake da uba kamar namu, ɗari ka ba kamata mu, ana warde kamar namu, ina ya kamar ka Tijani. La ilaha illallah, la fatar kadama ya hatani wa illa anta Tijani, abun nufo ga Jilani, mutanen nasa zamani fakai ko kullu azmani. La ilaha illallah, la fatar kadama ya hatani wa illa anta Tijani, abin nufo ga Jilani, mutanen nasa zamani fakai ko kullu azmani. Huwa la ilaha illallah. Kai, Shehu Tijani babba ne. Ana magana, ana magana. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Kai malam, Shehu Tijani babba ne, wala sai dai ka mutu, ya fi ubanka. Duk dangin ku ba kamar Shehu Tijani. La haula wala quwata. Malam, kai ka san Shehu Tijani babba ne. Malam Yusuf, wanda aka ce irin tumbaza irin na Shehu Ibrahim Inyass, irin girma da buwaya irin na Shehu Ibrahim Inyass, amma aka ce wai shi almajirin Shehu Tijjani ne. Kai ka san akwai magana. Billahi, kai ka san babba ne mutumin nan. Kuma ka san ya da ke burge na Shehu Tijjani. Ilaha. Yau malam, a duniyan nan mai percentage irin nashi ni ban gani ba. Dauko shehunka, shi ta'addanci ya koyar, ko ba gaban zancen ba? Amma Shehu Tijjani yau duk mutumin da ya yi zikirin Juma'a a duniya, kowane lafazi na la ilaha illallahu yana da percentage. To a ɗauko calculator, zai irgu? Na Nigeria kadai ba zai irgu ba malam. Duk mutumin da ya ɗauki lazimin safe ya yi istigifari 100, kowane istigifari ƙwaya ɗaya Shehu Tijjani yana da percentage. Duk mutumin da ya ɗauki lazimin safe ya karanta Salatul Fati, Shehu Tijjani yana da percentage. Duk mutumin da ya ɗauki lazimin safe ya yi la ilaha illallahu 100, a kowane la ilaha illallahu Shehu Tijjani yana da percentage. Duk mutumin da ya zo lazimin yamma ya yi istighfari 100, a kowane istighfari ƙwaya ɗaya Shehu Tijjani yana da percentage. Duk mutumin da ya yi Salatul Fati 100, a kowane Salatul Fati 100 Shehu Tijjani yana da percentage. Duk mutumin da ya yi la ilaha illallahu a lazimin yamma, kowane la ilaha illallahu ƙwaya ɗaya Shehu Tijjani yana da percentage.
Duk mutumin da ya zo wazifa ya kai ya yi a'uziya, yana da percentage. Ya yi basmala, yana da percentage. Ya karanta Fatiha, yana da percentage. Ya karanta istighfari 30, yana da percentage a kowane istighfari. Ya karanta Salatul Fati 50, a kowane Salatul Fati kwada ɗaya yana da percentage. Wani ya karanta la ilaha illallah 100, a kowane la ilaha illallah 100, a kowace ƙwaya ɗaya yana da percentage. A kowane Jauharatul Kamal, a Jauharatul Kamal salati salati daban-daban, ina ji kusan huɗu ne ko biyar, a kowane guda ɗaya Shehu Tijjani yana da percentage. La ilaha illa. Eh? Ka san daga nan Shehu Tijjani ba shi da abokin misali. Kai kuma shehunka, ko ba haka ba? Duk mutumin da aka kafirta shi a duniya yana da wuziri. An fahimci zancen ko? Ko ba fahimta ba? Duk lokacin da aka cewa wani kafiri, sheyinka yana da percentage. Duk lokacin da aka cewa wani ɗan bidi'a, shehunka yana da percentage. Duk lokacin da aka zagi wani malami, shehunka yana da percentage. Duk lokacin da aka ce wani kar ya bi wani sallah, sheyinka yana da percentage. Duk lokacin da aka ce kar wani ya zo jana'iza ko ai sadakan uku, wanda ya hana aikin alkhairi, sheyinka yana da percentage. Duk lokacin da aka kashe wani mutum da sunan sunna, abayin da ko a ko Boko Haram ko a Sunni ko Al-Shabab ko a ina, in aka kashe rai, sheyinka yana da percentage. Shine bambancin Shehu Tijjani da irin shehinanku. Shehu Tijjani bai koyar da ta'addanci ba, bai koyar da zagi ba, bal haɗa kan musulmai yayi. To da Allah mu dawo a Nigeria kadai, ana magana mun tasan ma miliyan 70 zuwa sama. Da Allah, istighfari 100 na mutum miliyan 70, da Allah nawa ne? Kuma wannan annabi ne ya faɗa: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Billahi la ilaha illa huwa, kai ka san waye Shehu Tijjani. Ɗauko duk wanda zaka ɗauko, mu gwada su mu gani yanzu. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Yau Shehu Tijjani baya duniya, ana magana shekara 300 ko ake nema, dan an haife shi hijira 1150. Yanzu ko kaga ana neman shekara 300 kenan. An fahimci zancen? To da Allah, duk mutumin da ya yi ɗarikar Tijjaniya duk a duniya, yau a duniya ba kasan da zaka je babu 'yan Tijjaniya, sai dai in babu la ilaha illallah a kasan, ma'ana in ba musulmi a kasan. In dai a ƙasar akwai musulmi, to akwai 'yan Tijjaniya. Kasan Shehu Tijjani babba ne, ko ga fahimta ba? To saboda haka ko kadai wannan ya ishe ka ka gane akwai wani taka. Dala mu ɗauko lokacin da Izala suka tason ma Tijjaniya a nan Nigeria kawai. Dala a lokacin adadin Tijjanawa ya taka kara ya karye? Amma shekara 45 ɗin nan, Tijjana wanda suka karu a Nigeria ba za ta irgu ba. Kwan fahimci zancen? To kagan me amfanin aikin da ba riba? Wallahi ni in dan Izala ne zan daina kama sunan Tijjaniya ma. To abu ne kamar wutan daji, kawai cinyewa yake, duniya yana tafiya. An fahimci zancen? To yau fa haskawa muka yi, Karatun ba na yau ba ne. Za mu zo mu karanta tarihin Shehu Tijjani Abil Abbas, mai ɗarikar Tijjaniya. An bayan zancen ko? Shehu Tijjani bai koyar da ta'addanci ba, bai koyar da zagi ba, bai koyar da kafurtawa ba. Ana fahimta? Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ka bar mu a cikin wannan matafiya. Allah kada ka bari mu yi sansi. Fa innaka khairun nasi, antal mubarizu li'ila idinillahi, antal munajizu. Wa innaka ashan nasi ashja'u farisin liza dana man kad kana qablu yubarizu. Salatullahi thumma salamu salatan turakina. Fa innaka khairun nasi, antal mubarizu li'ila'i dinillahi, antal munajizu. Wa innaka ashan nasi ashja'u farisin liza dana man kad kana qablu yubarizu. Summa salamu salatan turakina. Qasamta wa lam tabkhal wa ma futa kaziban ولست جبانا من أعطاك الجوائز. وهذا عبيد قد أتى متكببا على أنه والحب بالحب فائز. ثم سلامه صلاة ترقينا. يروم منالا قد تكاثر دونه فهول المدو لا غرو إذ هو جائز. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الدين بارزوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهب. Fa innaka khairun nasi, Muhammadu Rasulullahi, shugaba jagaba, ƙarshen magana kenan. La ilaha illallah. Daɗina da Annabi Muhammadu, duk wanda ka ambata a duniya almajirinsa ne. Kai, girma ya kai girma. La haula wala quwwata illa billah. Malam, annabawa duk shine babansu. Fa innaka khairun nasi, ya Rasulullahi, kai ne fiyayyen mutane. To ma'ana ka san wannan magana an kure maleji kenan fa. Duk wani halitta koma bayan ɗan adam ne. To ya Rasulullahi, kai ne mafificin mutanen duk duniya gaba ɗama, min ladun Adama ila yawma yunfakhu fi suri. Ƙarshen magana. Khairun nasi antal mubarizu, kai mai fito na fito ne. Ka bai zancen? Kai mai fito na fito ne li'ila idini layi, saboda ɗaukaka addinin Allah. Billahi lazi, ko kai waye, in dai a maganan addini ne, duk taurin kanka manzo Allah zai kwantar da kai. Sai na Ali yana cewa idan yaki yayi yaki, maza sun kasa, to gaban bayan manzan Allah muke komawa. Billahi lazi. Wata rana a Madina aka ji wani irin kara dawo inda kasan bom ne ya tashi.
Kana fahimtar magana? To a wannan lokacin sai mutum ya lallabo a hankali, ya cire sakata, ya ɗan leka kansa. Kamar zancen ko? Shi ma makwabcinsa yana jira, yana saye a ƙofa ya ji motsin wani. In an je makwabcinsa ya ɗan buɗe ƙofa, sai shi ma ya ɗan buɗe. Ce, Malam Yusuf, kai ne? Ce, eh, ni ne. Kamar zancen? Sai ya fito. Ce, kaji wannan abu na? Ce, ai shi ya fito da ni. Sai makwabcinsu shi ma ya ji labari, mutane suna magana, ya samu ƙarfin gwiwa, sai ya dan fito. Ce, yaya kai wani kara ba na ji ya tayar min da hankali. Ce, kai ma ka ji? Eh. Sai can shi ma wata a haka, sai da suka taru a haka, kowa a hankali yake fita. Da suka taru suka ce, to yanzu kam ai mun kai mutum kari inda muka ji wannan karan, mu fita. Wannan yana ɗauke da takobi, wannan yana ɗauke da mashi. Kana fahimta? Sai suka doshi wajen. Suna fita bayan gari sai ga Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah. Shi kadai akan doki, ko siddi babu. Shi ya je inda ya ji karan shi kadai, ya je ya gani ya dawo. Kai, wani annabi ya yi, ya ce, ku koma, ku koma, ku koma, ba komai, na je na gane muku na dawo. Antal mubarizu, kai mai fito na fito ne li'ila idini lahi, saboda ɗaukaka addinin Allah. Antal munajizu, kai mai gaba da gaba da makiyin addini ne, kai mai fito na fito ne ya Rasulallahi. Wa innaka ashan nasi ashja'u farisin. Ya Rasulallahi, kai ne mafi baiwa duk duniya, kai ne mafi kyauta, mafi alkhairi. Wani sahabi yana cewa, ya ce duk duniya ba wanda na sana ya ce yake ki kamar ma'aiki. Shi ko ma'aiki ya ce bai gushe ba yana bani, manzo Allah bai gushe ba yana bani, ya bani yau, gobe ya kara mun, an jima ya kara mun, saboda kyauta irin na annabi. Ya ce sai da ya kasance duk duniya ba wanda nake so kamar Muhammadu Rasulullahi. Kai, kyauta annabi malam, ai in yayi ma kyauta sai ka rikice. Wani balarabe kawai ya zo yana wucewa, ga sai ga Annabi Muhammadu, ga tumakai tilhi a tsakanin duwatsu guda biyu, ce ko kare wannan duka tafi da su. Wani mutum ya zo wajen manzan Allah, sai ya bashi kyautan rakuma garke guda ɗaya. Malai Yusuf da ya tafi, sati ɗaya aka yi ba a gan shi ba, bai samu ya zo ya yi godiya ba. Can bayan sati sai ya zo ce, ya Rasulallah, ka yi haƙuri, ka yi mun kyauta ban zo na gode ba. Ya ce, wallahi tun da na tafi na shiga daji sarar itace saboda kafa turke da neman igiya. Ya ce sai yau na samu na gama. Ya ce to an baka wata garke. Ya ce ya isa ya Rasulallah. Ya ce ya isa, wancan ma sungulla ba ƙaramin sungulla na haɗu da shi ba. Saboda haka fa innaka ashan nasi, ya Rasulullahi, kai kafi kowa kyauta. Ashija'u farisin, shine kuma mafi sadaukakan sadauki. Faris, mahayin doki, mahayin doki wanda ya iya dokin kuma a filin yaki. Kasan in kai mahayi ne na doki kuma ka iya yaƙin, to dokin zai taimaka maka wajen yaki. To saboda haka duk wanda ya kore a iya doki da yaki. Suhailu da aka zo filin daga a yaƙin Badar, sai gadansa Abdullahi, dama ya ɗaure su. Sannan Abdullahi din ya yi masa wayo, ya ce kai baba, ni ma zan bi ka mu je mu yaki. Dama shi yana cikin musulunci, saboda musulunci ma aka kama aka ɗaure su shi da kaninsa. To sai shi ya yi wayo, ya zai ce zai fito yaki. Ashe dabara ya yi, ka gane ko? Abu Jandal ya ce, a yanzu za ka fita ka yaki manzan Allah? Baba ya ce, a to yau kusan wata nawa kuna daure da ni, da Allah nan gaskiya ne? Yanzu da na samu taimako ai, tunda ban samu taimako ba, ni na gani kai Gwara ka kunce ni. Suhail ya ce, to ka gani Abu Jandal, kai ka fara shiga, dan uwanka ya fike ce yanzu dan uwanka ya fita. Ce kai fa? Ya ce a'a. Ya ce ni ina nan a tan addinin Annabi Muhammadu. Sai aka kunce shi. Sai Abdullahi ya ce wa Abu Jandal, ya ce kai, ni fa wayo na yi, in muka tafi ya ce wannan farkon shine farkon yaƙin Annabi Muhammadu, a ce za a yi banda ni? Ya ce ba zai yiwu ba, saboda haka kai ma ka ba da plan, ka ba da kai mu tafi. Ya ce a shi ba zai yaudara ba. Sai suka tafi yaki. Da suka tafi, shi Abdullahi yana ta zagayawa, yana ta zagayawa, da kowa ya ga yana sha'aninsa, da ya samu ya hau dokinsa, billahi lazi da ya fita ba wanda ya sake ganinsa. Sai aka ce, ah, Suhail, ga dan kafa. Abdullahi ce, to me zan yi? Ya ce duk duniya nan inda Abdullahi ya hau doki to ba mai iya kama shi. Sai kawai sai gashi nan a cikin rundunar Annabi Muhammadu. To ka duba yadda sahabbai suke. To duk iya dokinka da yakinka, to manzo Allah ya fi ka sadaukantaka. Liza, saboda haka ne man kada kana yubarizu, wanda yana fito na fito da Annabi Muhammadu kabulu, a gaban a fito a gwabza dana, ya zo ya kaskantar da kai ya bi addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci zancen na Malam Yusuf? Ka duba irin kiyayya da gaba da sai na Umaru yake yi wa addinin Musulunci da Annabi Muhammadu, amma rana ɗaya ya zo ya kaskantar da kai yana bin addinin Annabi Muhammadu. Ka duba irin jarinta irin na Saidina Hamza, amma gashi nan ya zo ya mika kai yana bayan Annabi Muhammadu. Shasa Shebram ya ce liza liza eh? Liza da na man kadkana kabulu yubarizu. Liza, saboda haka ne, saboda sadaukantakar irin na Annabi Muhammadu. Man kada kana kabulu yubarizu, wanda a da yana fito na fito da Annabi Muhammadu, ya zo ya kaskantar da kai. Ka dubi irin wannan. Allahumma salli alaihi wa sallim. Sunan ya tafi, sarkin jarantaka, ka gane ko? Duk sun zo sun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Khalid, irin su Khalid, irin su Amru bin As, duk sun zo sun mika kai. Su suka maranar ɗaya suka musulunta, kuma dama abokanai ne. Kasamta walam tabhal wa ma buta kaziban wala tajabanan min abakal jawaizu. Kasamta ya Rasulullahi, ka raba, ka bayar. Dama shi ya ce ana kasimu wallahu mu'ti. Kasamta, ka raba dukiyar Allah kaf ka bayar. Wani shi da ya gamu da kyautan Annabi Muhammadu. Kai mala, Annabi yayi ana magana, billahi lazi ya ruga ya shiga cikin jama'a, sai ta ya kaumu aslimu, ya jama'a ku sallama, ku mika wuya. Manzon Allah yana kyautan da baya jin tsoron talauci, talaucin ma yana jin tsoron Annabi Muhammadu. Malam, kai da ka sha kyauta da ka tafi wani yaki da aka tafi aka samu ganima, wallahi sahabbai suka ce har ba ma so mu yi ido kudu da Annabi Muhammadu. Yanzu ba an zo an baka ba, ka gane ko? Ka je ka yi gefe ka tara su kana wucewa, ko wani igiya ne ya rage, bari ka zo. In ka zo kana wucewa sai ya ce, ah, Modibo, eh, baka gama? Ce eh Rasulullahi, wallahi yanzu a rakuma guda uku ne ya rage mun, yanzu zan je in ciro igiya ne. To ai ina gani ga wata garke nan ka dan kara mana. Ya ce saboda abin ya yi musu yawa, in igiyan da suke nema a nan yake, sai dai su zagaya ta bayan Annabi Muhammadu, kyautar ma ya ishe su. Mana Annabi ya baka yau, gobe ya baka, an jima ya baka, sai Muhammadu Rasulullahi.
Ai malam, annabi yayi. To wannan duk ba ku ga komai ba. Duk wannan kyautan ajiye shi. Billahi lazi, kyauta yana nan a lahira. Billahi lazi, a ranar ne zai nuna isa. A ranar zai nuna isa, Malam Yusuf. Ba za ka ga waye, ba za ka san waye annabi ba sai mun je lahira. Sinan ne la'anan ne marar albarka, mai cewa bayya bukatan taimako, wai taimako ba na annabi ba. Malam, ɗan iska yana neman taimakon ɗan sanda, yana neman taimakon loya, amma wai ya ce maka baya neman taimakon Annabi Muhammadu. Malam, ina aikin hankali? Ana magana ai a duniya ba marar rabo irinsa. Malam Yusuf, ai ba mai taimako irin wai kuma wai mutum saboda raina maka hankali sai ya ce maka ba a neman taimako a cikin Allah, abinda Allah ne kadai yake yi. Kana ce kaji jaki. Ah, to kai abinda akwai abinda zaka iya kai ne kai? Akwai abinda ba Allah ne yake yi ba? Famali haula'il qaumu la yakaduna yafqahuna hadisan. Kul kullum min indillahi. Duk gaya musu duk abin da ka sani daga Allah yake. Bilal zai lala ko wannan abin na ce ka ɗauko ka bani ba kai ka ɗauko ka bani ba, taimakon Allah ne. Baka isa ka ɗauka ka bani ba sai da yaddan Allah. Fankan nan ka kunna mun shi, Malam Yusuf, baka isa ka kunna ba sai da taimakon Ubangiji. Ba abin da dan adam za ka yi ba tare da taimakon Allah ba. Wai sai mutum ya ce maka wai cikin abin da Allah shi kadai yake da Allah yana tambayan ku. Duk duniya waye yake halitta? Akwai wani mahaluki mai halitta? To ku gane wayannan yan iska ba su san ma mai tauhidi ba. Kamar zancen ko? Ga Annabi Isa alaihi salamu. Kuma ba hadisi ba ne balle ka ce da ifi dan iyayenka. Ayar nassun Alkur'ani ne, yana cewa inni ya ahaluku, inni ya ahaluku, yake cewa ni ina halitta, inni ya ahaluku. To ka ce kuma ba cikin abin da Allah ne kadai yake yi kace. An fahimci zancen? Inni ya ahaluku min at-tini ka hay'ati tsairi. Tabo ne zai kwaba, ya kwaba shi ya masa kamanni irin na sunsu, ya hura masa ruhi, sunsun kuma ya tashi fiw ya tafi. To shi kuma ya zama Allah kenan. Wa yake tada matacce in banda Allah? Ga Annabi Isa yana raya matacce. Kar a raina muku hankali. Wato kusa inda suka samu matsala ne, Mala Yusuf, sai suka cire Annabi Muhammadu cikin tauhidi. Tauhidi kuma ba zai zama tauhidi ba sai ka hada da Annabi Muhammadu. Tada koroye bara ba munafik. In ka cire Annabi Muhammadu a cikin tauhidi, to tauhidi kwata-kwata babu. Ka fahimci karatun na Shehu? To ku dawo da hankalinku. Dan Sarki Zaki da kansa da na ɗauko masa karatun na satin da ya wuce, ya ce shehi ni ba ka rikitar da ƙwaƙwalwa na. Na magana. Kamar zai ko? Wani kuma sai na gan shi ya buga comment, ya ce yau ne ya yadda ilimi kogi ne. Mutanen banza kawai, shiri mashiri mata. Da zarar ka cire annabi a cikin tauhidi, to tauhidi ta zama zero, babu shi. A famina? To da Allah, duk iya tauhidin ka dai annabi ne shi ya kawo tauhidi, ko ba shi ne ƙarshe ba? To da ya kawo tauhidin ya ce buniya islam ala sita saba'a khamsa, ko ba haka ba ne?
Guda biyar ya ce, duk hadisan haka suka kawo, ba a samu saɓani ba, balle ka ce mana shida ne. Ko ba haka ba? To ku biyo ni mu irga. Shehu, shahadatu Allah ilaha illallahu wa anna muhammadun rasulullahi wa ikami sala wa ita'i zaka wa saumu Ramadan wa hajju baitillahi. To kai ka ce biyar, wannan ya ce shida. To ai gwara mu samu ɗaya dai yanzu. Abin zai jo an shiga rudani. Yanzu a cikin mulba wani ya ce biyar, wani ya ce shida. To shi dai annabi guda biyar ya ce. To mu dawo, a ya fahimci karatu. Mu dawo karatu, mu dawo yadda yake. Buniya islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. A ya zai zama ɗaya? An ce ba zai yi ahada Allah da manzan Allah ba, ko ba ga wani? Ka gane ko? Idan muka bi akidar Wahabiyawa da 'yan Izala, to mun yi shirka, an hada Allah da manzan Allah a gu ɗaya. To ya za mu yi mu fita cikin wannan tarkon? An fahimci karatu? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Mun samu nawa? Wa ikami sala wa ita'i zaka wa saumu Ramadan wa hijju baitillahi. An samu biyar? To mu yi dalla-dalla. Wannan kan ai shine yadda annabi ya faɗa ai ko? To mu yi dalla-dalla, one by one, guda nawa na za mu samu? Shahadatu Allah ilaha illallah. Kasan ko ai Allah shi ma zaman kansa yake yi ko? Sai mu yi ta yan Izala yanzu. Tauhidin Wahabiyawa. Mala, in ka bi dan Izala ba mushriki zaka zama ba. Kamar zance ko? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullahi wa ikami sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadan wa hajju baitillahi. Guda shida. To ya za a yi ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa a go ɗaya. Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya sannan ya zama to guda biyar. To kai kuma kace a'a, tauhidin nan an kai manzan Allah inda bai je ba, saboda haka an ɗauki hakkin Allah an baiwa annabi. A ina ga annabin ne yake magana cewa su biyu din sai ka hada su a gu ɗaya kafin tauhidin ka ya cika. Eh, Allah ka bai ayoyin rututu ne, in ya faɗa kace aya ɗaya ne ka kawo. Ai ayoyin rututu su dunkule su zama abu guda ɗaya a aya ɗaya, wanda duk larabcinka ba dan Allah ne ya faɗa ba, duk larabcinka in ka zo ka faɗa za mu ce ka gyara gurin nan. An fahimci karatu? Yanzu misali, Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu a haƙƙo. A ka'idan larabci sai dai ka rubuta a haƙƙo an yurduhuma. Amma shi Allah da ya tashi, Dr. Jaki, sai ya ce an yurduhu, a haƙƙo an yurduhu ya ce. To kaga sai ku raba Allah da manzansa sai mu gani ko? Ko ba haka ba ne? Saboda haka kai in banda karambani haka ka zo ka tarar ba, kuma haka za ka tafi ka bari. Babanka haka ya zo ya tarar da ayan nan. Mu je ma yana da babansa. An ban zancen ko? To shekara 1000 haka ake karantawa saboda aya, ba wanda ya ce an yi shirka. Buniya islam ala hamsin, ba wanda ya taba cewa an yi shirka. Yana nan sai ka hada Allah da manzansa Sannan tauhidi ta zama tauhidi. Kai kuma ɗan iskan yau cika, cika gari ka zo ka ce a'a, an kai wai an kai manzon Allah, an ɗauki matsayin Allah an baiwa hau. To in dai matsayin Allah aka ɗauka aka baiwa manzon Allah, to yanzu ya kamata a haɗa tauhidin a raba su. A raba su a tashahhudi mu gani in ɗan ubanka tauhidinka in zai kasance. Sinannu mutane. Mana sai mun fito wa duniya karatu ba sun gane dalla dalla. Nufassilul ayati. Sai mun yi filla filla mutane su gane. Kana cire manzon Allah a cikin tauhidi, tauhidinka ya zama banza. Dala mu dawo mana. Yanzu idan kafiri zai zo ya musulunta, in ka ce masa, ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, ya musulunta? Sai ya ce, sai ya kara da wa ashhadu anna muhammadun rasulullahi. Shi ya sa ma da ana ta turancin a cikin ana ta larabcin mutane ba su gane ba. Wa man yu'illaha wa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula da mutane ba su fahimta ba. Sai Allah ya fito musu karara ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Tun ana larabcin sun kasa ganewa. Sai Allah ce kai karfa ku sha wahala. In kun bi annabin nan fa ni kuka bi. Man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi annabi to ni ya bi, in ji Allah. A sulhul Hudaybiya aka aiko Suhailu a zo a yi sulhu ga ka'idojin Ƙuraishawa, kuma a zo a rubuta in manzan Allah ya yadda to bana ba yaki ya koma, next ya sai ya dawo. Da aka zo aka ce to wannan ba mu yadda wani bare ya rubuta ba sai jininka. Manzan Allah ya ce ai wannan mai sauƙi, aina Ali? Ya ce ha ana ya Rasulullahi. Ya ce ga sai na Ali shi zai rubuta. Sai na Ali ya ce bismillahir rahmanir rahim. Suhailu ya ce a kai da Allah goge wannan, mu ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba. Me kuka sani? In ji manzara ce bi ismika Allahumma. Ya ce goge ka sa musu bi ismika Allahumma. Ya goge sai ya sa musu bi ismika Allahumma. Sai ya ce to wannan alkawari ne tsakanin Quraishawa da Muhammadun Rasulullahi. Sai Suhail ya ce asha kai to Ali, inda mun yadda Muhammadu Rasulullahi me ya kawo rigima? Ai rashin yadda da Muhammadu Rasulullahi duk rigiman nan ba shi ne ba. Saboda haka goge abin da muka san shi Muhammadu Ibnu Abdullahi, mu ba mu san wani Muhammadu Rasulullahi ba. Ku gano a nan ne point na karatun yake. Manzo Allah ya ce masa ya Ali, ya ce goge Muhammadu Rasulullahi din ka sa masa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Ya ce Rasulullahi afuwan Husaini wadu munyal na magana. Ya ce Ali ya ce ni ne nake na yi maka umarni ka goge Muhammadu Rasulullahi ka sa masa Muhammadu Abdullahi. Ko baka ji ba? Ya ce mi fami sarai fa ya Rasulullahi. Ya ce ya Aliyu, ya ce labbaika wasa adaika ya Rasulullahi, ni Muhammadu Rasulullahi na ce maka ka goge ka sa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Ya ce ya Rasulullahi wallahi tallahi wannan hannun ba zai goge Muhammadu Rasulullahi ba, dan ita na fito karewa. Ai lokacin da ka cire annabi manzon Allah a cikin tauhidi to ka ruguza tauhidi kaf gaba ɗaya. To yanzu dai goge ayan nan mu gani, goge tauhidin mu gani. Kai aka fito yaki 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 ya kai yaki. Manzo Allah shine tear gas na farko a duniya, ya ɗauki kasa ya wasa wa kafurai. Allah ya ce wa ma ramaita, la ilaha illallah.
Sai duniya suka yi shuru. Ah, duk duniya sun ga manzon Allah ne ya yi jifa. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. To mun dawo hayyacinmu yanzu. A yayin da kai jifan nan, ba fa kai kai jifan ba, a yayin da sai da aka zo aka tabbatar da jifan kuma. Ka fahimci zance, Malam Yusuf. Wa ma ramaita, ba kai ba, kai ba, iz ramaita, a yayin da kai jifan. Sai Allah ya ce walakin Allah rama. La ilaha illallah. Allah da kansa ne yayi wannan jifan. Yanzu wannan banda dakiki ka zo ka ce wai a'a, an kai annabi an bashi. A'a, to gaya mana yanzu, ka fassara mana. Prof, zo ka fassara mana. Ka ce an ɗauki hakkin Allah an bashi, to gaya mana yayi abu Allah ya ce shi yayi, ba kai kayi ba. A dawo aka zo har yanzu dai a sulhul Hudaybiya din. Amma zancen sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka, la haula wala quwwata illa billah. Innal ladzina yubayi'unaka. Ku fahimci zancen fa, sai an tabbatar da abin fa, sannan Allah ya ce to shi aka yi wa. Ana fahimtar karatun? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Sani cewa wanda suka yi maka mubayi'a ba kai suka yi wa ba, ni Allah suka yi wa. Ba su fahimci karatu ba, zai ce a'a, sahabai suka yi shuru. Sai ce ba ku fahimta, ce to yaddullahi fawqa aydihim. La ilaha illallah. Kuma hannun manzon Allah ne a sama, ya sa hannunsa, kowa an yi mubaya'a. Sai manzo Allah ya ce Usman fa, Usman aka ce to ga hannun Usman sai ya daura akan saman hannayen gaba ɗaya. Sai Allah ya ce yaddullahi fawqa aydihim, hannun Allah shine akan saman hannayensu. Sai da ya ce maka innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kana fahimtar karatu nan? To da Allah, to kai zo ka ce an baiwa annabi hakkin Allah, to zo ka warware mana wayannan matsaloli mu gane. Eh, ka yi mana cikakken bayani don mu fahimta. Ko kuma ayoyin nan, su ma ayoyin nan sun yi shirka, mu cire su a cikin Kur'ani. Wannan tauhidin da annabi ya faɗan, ko an yi kuskure mu gyara shi, mu ce guda shida ne, manzo Allah ya manta ya ce biyar. Wanne za a ɗauka? Saboda haka ai malam, kai baka san Allah ba sai ta hannun Annabi Muhammadu. An fahimci karatun? To duk abin da ya baiwa mutanen nan masifa shine cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin tauhidi. In ka cire annabi kuma a cikin tauhidi, to tauhidin gaba ɗaya ya rushe. An fahimci zancen ko? To saboda haka abin da muke magana a ciki, al'umma su gane cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne ƙarshen zance, wanda idan ka kama shi ka kama Allah, idan ka gaisa da shi ka gaisa da annabi a Allah. An fahimci zancen? Saboda haka yanzu dai kaga duk zancen da ake magana an zo kan zancen ko ba a zo ba? Famar baya al-muhtara bawa mubayi'un lirabbi ilahil arshi zalika ashmahu. Wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairul khalqi ya man yuwabbihu. Kaza ta'atul hadi ka ta'ati rabbih Wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrihu. Salatullahi thumma salamuhu salatan turakina.
إلى الذكر والهد.
Faman baya al-mukhtar fa huwa mubayi'un lirabbi ilahi al-arshi zalika ashmahu. Kafani widadul khatmi taha Muhammadin muwaddatuhu indi min as-summi arsahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Wa inna ilahal khalqi, sani cewa fa ubangijin halitta kaf gaba ɗaya, adraja hubbahu ala hubbi khairul khalqi. Ya man yuwabbihu, ya kai mai zargi, kana cewa wanda an kai annabi inda bai je ba ko an bashi siffar Allah, to Allah ya hada sonsa da son annabi a gu ɗaya. In ka so Allah, ka so manzan Allah. In ka so manzan Allah, ka so Allah. Kuli in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Shi ma nassi ne, balle ka ce da ifi. Dadi na da gobe daɗi saurin zuwa wallahi. Kawai shi ne da ifi bai sani ba. Ka bai zancen ko? Son manzan Allah son Allah ne. Ya isa ko mu kara? Kaza ta'atul hadi ka ta'atu rabbihi. Haka za ta'atul hadi, bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bin Allah ne. Kaza haka nan duk wanda ya bi annabi Muhammadu to Allah ya bi. Man yuɗin rasula faqad qad qad. Malamai sun san ma'anan qad. An bayyana zancen ko? Man yuɗin rasula faqad ata Allah. Allah ya bi. To doctor ya da Allah, mutumin da sonsa son Allah ne, binsa bin Allah ne, akwai wani inda aka kai shi? Wato a wancan ayan da na jafa Malam Yusuf, da Allah ya ce wallahu, kaga dai Allah ne ko? Wa rasuluhu, manzansa. Abin da ya kamata ya zamanto a haƙƙu su ne suka fi cancanta an yi ruduhu ma a yadda da su. Sai Allah ya ce a haƙƙu an yi ruduhu, shi ya cancanta da abishi. Sai aka yi kulin-kulin kubura, aka dunkule, aka zama ɗaya. To da Allah, akwai wani abu da yanzu zaka zo ka kawo ka ce an ba shi siffar Allah? Ba ku fahimci karatun nan ba fa kuma ɗin. Ya sai an warware karatun. A to yanzu za ka iya ware Allah da annabi a wajen? To me ya faru? Ba sun zama ɗaya kenan ba? A shahada ba su zama ɗaya ba? Eh? A wajen soyayya ba a dunkule ba? A wajen bi ba a dunkule ba? Wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrihu. Ambatan annabi shine ambatan Allah, ambatan Allah shine ambatan annabi Muhammadu. Shine ma'ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Daga nan ne fa Annabi Adamu shi kansa ya gane kansa. Lokacin da ya ci itace aka jeho shi duniya, ya yi gabar, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ya Allah bai saurare shi ba. Can sai ya tuna da wani suna da ya gani a haɗe tare da sunan Allah. Sai ya tuna, kasan bala'i zai sa ka tuno abin da nan da shekara 1000 ma. Illahi lazi. Sai ya tuno da Muhammadu Rasulullahi. Ya ce Allah ka gafarta mun da Muhammadu Rasulullahi. Ya ce a Adamu, ina ka san Muhammadu ban halicce shi ba. Shehu, ai ya kamata a tambaye shi ko?
Lokacin ba halicci Annabi Muhammadu ba. Ya ce ina ka san shi? Ya ce ni ko na san shi ya Rasula, ya Ubangiji. Ya ce lokacin da ka halicce ni ka hura min rai, ina buɗe idona sai na ga kawa'im na al'arshi ko ina an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Ya ce daga nan na gane ba wannan in bai isa ba, ba za ka hada sunanka da sunansa a gu ɗaya ba. Allah ya ce Adamu ka gano hanya yanzu. Ana magana. Ya ce ba dan shi ba da ban halicce ka ba ya Adamu. Malam, duk wannan bala'i na sadar rayuwa ba 'yan izala ne suka jawo mana fa. Wala tala Allah ya isa tsakaninmu da su. Bilal yanzu duk wannan masifa da muke fama a Nigeria na sadar rayuwa, sadar abinci, wallahi kai tun da wannan sinan ne ya ce ba a neman taimakon annabi kasa bai shiga bala'i ba. Tun da kuke a ƙasar nan an taba gani bala'i irin wannan? A ce shin abun naira 20,000 ya kai 100,000, abun 10,000 ya kai 80,000, a ina kuka taba gani? Me shekara 1000 bai taba gani ba. Mun san abu yana karuwa amma step by step. Ana siyansa naira shinkafa ana siyansa 7,000 ya koma 9,000, 10,000. Zamanin wannan ya zo ya zama 11,000, 12,000, ko ba haka ba? Zamanin wannan ya zo ya zama 15, zamanin wannan ya zo ya zama 20. Amma daga 20 mu sallake mu koma 100,000. Allah ya sine wasu Dr. Jaki. Duk su suka jawo mana wannan bala'i. Wallahi tallahi ba shugabanni ba ne, su suka jawo mana. Dan taba martaban annabi taba Allah ne. Yadda sonsa son Allah ne, to kinsa kin Allah ne. Taba shi taba Allah ne. Malam, ka je mana ka dubi yaƙin Badar da aka yi wa annabi kawanya, me ya faru? Mala'iku fa aka dinga turawa. Jibrilu ina kake? Yace labbaika. Yace gane. Yace baka ga abin da yake faruwa kasa ba? Yace me kake jira to? So kake a kashe mun masoyina? Yace mitubi ya Ubangiji. Maza a sara'ilu kai ba kana jira sai na ce maka ka tafi. An yi zafi ba. A sara'ilu ya ce kai ba. Yace ai tuntuni ina can. A zara'ilu kai wa kake gadi a sama? Wai mai ɗaukar ranka gaba ɗaya bai isa ba har yanzu ba. Bi hamsatu alabin atawhu busharatun wa Nasiru kul maulal baraya wa kad kaba. La ilaha illallah. Da Allah inda Azra'ilu shi kadai ya je bai isa ba. Shi kadai fa zai iya ya kwamfato duniyan nan gaba ɗaya a fuka-fuki guda ɗaya ya kifa ta. Sai ga Azra'ilu, sai ga Israfilu dungurungun, billahi lazi mai gaba ɗaya mai ɗaukar rai. Azra'ilu shi kanshi ya zo yana mai fito na fito. Wani yana wucewa kan dokinsa. Manzo Allah ya ce Abubakar ya kasan wani? Ya ce Jibrilu ne. Billahi kai kasan ranar ta ɓaci. To wannan shine ba Annabi Muhammadu. A ranar fa ba addu'a kai ba. Manzo Allah ya ce idan ka bari an kashe mu a filin Badar, lan tu'badu, ba za sake bauta maka ba ya Ubangiji. Kaji ya ce a'a bai kai haka ba ya Rasulullahi, i haƙuri. Aka zo aka jibge mala'iku 5,000 ‘yan kota kwana, wai duk saboda mai? Saboda a kiyaye mutuncin manzan Allah. Wani sinan ne la'anan ne ya zo ya ci mutuncin manzan Allah, duniya ta zauna lafiya. Malam, in baka san annabi ba, ka je mana. Da ya je garin iyayensa aka ce a Muhammad ka zo nan ma yadda ka bata Makka, ka zo nan maka bata mana shi. Tsofaffi suka shiga suka yi mitin, suka ce to me ya kamata mu yi? Ya ce mu nemi samari a raka shi bayan gari. Alam manzo Allah sarkin haƙuri, alam muna jinjina masa. Wallahi azimu malam, da ya je Ta'ifa aka tara samari da duwatsu da sanda Haka aka biyo manzon Allah, aka faffasa masa jiki. Ai malam, Ubangiji ya yi fushi, ya ce Jibrilu, yanzu kuna gani? Ya ce kai Jibrilu, ya ce ina mala'ikan dutse? Ya ce maza zo. Allah ya ce ɗauko mala'ikan duwatsu ka tafi da su, ka tafi da shi. Suka taho da mala'ikan dutse. Sai ce ya Rasulallahi, Ubangijinka ya ce in yi maka sallama kuma in baka haƙuri da abin da ya faru, amma an yi ta an kare halatin mi. Wannan mala'ikan duk duwatsun duniya shi yake sarrafa su. Allah ya ce ka umurce shi, me kake so ya yi maka? Ya ce ya Rasulallahi. Jibril ya ce kai zo ka nusu ka sai a gaban manzo Allah ka karɓi umarni. Ya ce ya Rasulullah, ce eh ni ne, duk duwatsun duniya a hannuna suke. Kana so in turo wannan dan suna tsakanin duwatsu, in turo wannan dutsen da wannan ya markaɗa su, ko kuma in yi musu alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfi. Kowanne in yi musu lugudan duwatsu na wuta, kowanne dusan da sunan mutumin zai zo. Wanne kake so in yi maka ya Rasulallahi? Ubangiji ya baka dama, izini kawai kai signing. Ya ce Jibrilu, ya ce eh, in shi bai sani ba, kai baka sani ba, yanzu kai te ka sauka mun fa inna a wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya ce kun gana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yanzu dan girman Allah, wannan in baka kiyaye mutunci ba, mutuncin wa zaka kiyaye a duniya? Shehu, ni ban taba gani kazaman mutane kamar irin wayannan mutanen ba. Mu mutum yayi maka irin wannan gatan, ka fito kana cin mutuncin wannan mutumin. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Manzo Allah ya daga hannunsa ya ce Allahumma ikfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ka dubi hissiya irin zuciya irin na Muhammadu Rasulullahi. Malam, a cikin annabawa ba shi daban yake. In baka yadda ba, Malam Yusuf, su yi wa Annabi Nuhu mana hakan su gani, su yi wa Annabi Musa su gani mana. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajir. Wannan Annabi Nuhu kenan fa. Da Allah ya bashi wannan daman, ka gani mana. Kai gaba ɗaya inda manzo Allah ya kula tunani na Malam Yusuf, ya ce li kulli nabi'in da'awatul mustajaba. Kowane annabi yana da addu'a karbabbe a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kowane annabi Allah ya bashi addu'a karbabbe guda ɗaya. Duk abin da yake so ya roka za a amsa masa a wannan addu'a. Ma'ana inda za ce to wannan addu'an ya Ubangiji, Annabi Nuhu ya ce Allah ka shiryar da al'umman zamani na kaf, to Allah zai shiryar da al'ummarsa kaf gaba ɗaya. Wannan garanti ne guda ɗaya. Inda zai ce duk duwatsun duniyan nan kame da mun shi zinari, za mu yi da masa shi. Haka Annabi Ibrahim, haka kowane annabi Allah ya ba shi garanti akan addu'a ƙwaya ɗaya. Amma in takaita muku, duk wannan annabawan sun zubar da addu'a. Shehu, duk sun yi addu'a, kuma addu'a ce ta mugunya suka yi wa al'ummansu. Shine irin na Annabi Nuhu, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran. To mu dawo wajen shugaba jagaba namu, ba irin nasu ba. Billahi lazi daban yake Muhammadu Rasulullahi. Malam, dole iso annabi fa. Ni in duk duniya sun kishi ni, wallahi tallahi ba zan rabu da shi ba. Wallahi tallahi, dan ni a halitta ban ga abun so ba ma irin Annabi Muhammadu. Babu kowa ya kata kaune, shine kada mutum. Wallahi manzo Allah ya ce to ni na tana da nawa ba ma a duniya ba ne, Addu'an da aka bayyana ya fi ƙarfin duniya. Na tanada shi li alil kaba'ira li ummati, na tanada wa masu kaba'irori a cikin al'umma na. Ba masu ƙananan laifi ba, masu kaba'irori a lahira a tafi ga gungun mazinata, ga gungun mashaya, ga gungun kaza, ga gungun, don a tara su. Sai a zo gaban Ubangiji da su. Ta ha ya rasu a wayannan ai su ba sa cikin cetonka. Wayannan sai sun je jahannama sun yi washin trial. Ya ce Allah a bani belin su. To me kake da shi wanda za ka yi belin din su? Ya ce ya alkawari nan da kayan ya Ubangiji. La ilaha illallah. Eh, wannan alkawarin da kai wa kowane annabi, ni addu'a na na tanada shi saboda wannan. Saboda haka ga addu'an, ba ni belin din. Sai ce je kana baka ya Rasulullahi. Malam Yusuf, akwai su abun so duk duniya kamar wannan? Wannan wani sine ne ya ce maka mutum ne kamar sa, ko ya ce ba za a nemi taimakonsa ba, ko kaza ko kaza. Allah ya sine musu albarka. Wallahi ba za su ga ceton annabi ba fa. Banda su, ni ma zan kai gulmansu. Wallahi zan kai gulmansu in ce wayannan makiyanka ne ya Rasulullahi. Zan ce ga dokta ya jaki ya ce baya bukatan taimakonka. Wallahi sai dai ba mu tashi a filin kiyama ba. Zan ce ga wane da wane da wane sun ce iyayenka suna wuta. Duk zan gaya wa Muhammadu Rasulullahi. Malam, duk ihu da muke yi na kawai wani dan iska ya je sha banza a lahira, wallahi ba zai sha banza ba. Wallahi duk za mu faɗa, mu shaidan Allah ne a doron kasa. Abinda muka faɗa su mala'iku ma suke faɗa. Kuma in na faɗi haka, Allah ya san gaskiya na faɗa, ba kariya na yi ba. Ko kuma za ku ba da shaidan ba? Malam, ku ba da shaida a kai abu mutanen banza a cikin jahannamu. Ka bar zancen ko? Akwai bidiyon ma. Ai Allah yana da bidiyo. Zan ce Allah rana kaza, lokaci kaza, a kunno ya gani, sinanne la'ananne. A kunna masa ya gani. Fasuhukan fasuhukan, a kore su, a jefa su cikin jahannamu. Wallahi tallahi duk mutumin da ya ce iyayen annabi suna wuta ba zai shi kanshin aljanna ba. Wallahi ba zai, ba shi kadai ba fa, uwarsa ba za ta shiga ba, ubansa ba zai shiga ba. Mu je lahira ku gani. Duk wanda ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, su suna gani ba kamar wasa ba. To a duniya yanzu da Allah bari in dawo da ku minti ɗaya. Su wayan nan da suka je taron dangi zuwa Bauchi, da Allah daga ƙarshe mai ya faru da su? A ya kunya, ai ya fi kunya. Duk sun tarwase. Yanzu nan suna sine wa juna. A yanzu suna sine wa juna gaba ɗayansu kaf, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya rage. Wanda suka tashi daga Kano, daga Maiduguri, daga Bauchi, daga Kaduna, suka kai gudumawan ba a neman taimakon manzon Allah, duk Allah ya cire taimakonsa a tare da su. Gaba ɗaya yanzu suna sine wa junansu. Ba wanda da bayan fitowarsu Dr. Jaki bai zage su ba, ba wanda su ma bai su zagi wanda Dr. Kai almajirinsa kudda kuduma yau kusan wata 5 ko 6 sun yi baram-baram, shi ya yi gabar, wannan ya yi yamma. Wanda ma ya fito ya gorantawa su masu gemu a magogoro cewa sun zo sun ci balangu. To yanzu shi ma ya bar balangun ya fita daga gidan. To wannan shine fa duk hakkin annabi ne yake kama su, kuma ba ku ga komai ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun gan su a kaskance kafin su mutu. Ku rubuta ku ajiye. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.